لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للسالكين وحجة على الخلق أجمعين، وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، فإن مما لا يخفى على أحد منا أن الله سبحانه وتعالى قد ابتلانا في هذه الأيام بوباء كورونا، ولا زال الابتلاء معنا إلى اليوم. وعلى أي حال فنحمده سبحانه وتعالى أولا وآخرا. وقد اتعظ من يتعظ، واعتبر من اعتبر، واستشهد من قدر الله له الشهادة، ومات من مات من الكفار والمنافقين بسبب هذا المرض الخطير. وانقسم الناس عليه إلى قسمين بين المثبت والمنكر. والحقيقة من هذا المرض أنه حق لا ريب فيه ولا شك، فإنها سنة الله ولن تجد لسنة الله تبديلا. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Bayan mun yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ku bayan Allah, ina yi wa kaina wasiya, ina yi ma jama'a wasiya da tsoron Allah. Wannan ita ce wasiyar da Allah ya yi ma mutanen farko da na ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hakikan mun yi wasiya ga waɗanda mun ka ba su littafi gabaninku, mun kai wasiya kuma ga ku ta hanyar manzonku annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa mu da tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, lalle yana daga cikin abin da bai buya ga kowane ɗaya daga cikinmu ba cewa kwanakin baya Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce mu da annoba wanda an kai suna COVID-19, coronavirus, wanda wannan curuta har wa yau da sauran ragowansa a wasu wuraren daban-daban. Amma dai koya za a yi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala da addu'an masu addu'a da sadakan masu sadaka da munajatin masu munajati ga Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan aloba, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi. Abin da ya kamata mu yi ne, ko da ce akwai ɗaiɗaikun mutane da suke kamu da wannan ciruta, sai mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya farko da ƙarshe. Domin wannan cuta da ya zo ya yaɗu kamar makaranta ce, jama'a sun ka shige ta, kowa da ajujjukan da an ka sa shi a ciki. Wani an ajiye shi firamare ne, wani kuma junior secondary school, wani kuma an ajiye shi senior, wani ma har tertiary institution aka ajiye shi. Kowa da yanda Allah subhanahu wa ta'ala Ya bullo masa da wannan jarabta. Wani ma cutan ya zo ne kawai ya ɗan rasa shi, iskan ne kawai ya buga shi. Wani kuma a cutan ya taɓe shi, amma shi karan kansa ma bai san cewa ya kamu da wannan curuta ba. Wani kuma curutan ya taɓe shi kuma an gano cewa yana da wannan curuta, ya ji shi a jika kuma ya ga lalle jarabtan, lalle ciwon nan gaskiya ne. To wannan makaranta da mu dukanmu mun ka shiga ciki, da wanda sun ka kamu da wannan curuta da wanda ba su kamu da shi ba, kowa yana cikin hali na ɗarɗar, kowa yana cikin hali na tsoro. Amma masu wa'aztuwa da wannan makaranta da wannan jarabta da Allah ya yi sun wa'aztu, sun doki wa'azi mai yawa a ciki, wanda kuma za su lura da abubuwan da ya sa Allah dalilinsu ne ya jarabce mu, su ma sun yi wannan lura. Daga cikin waɗanda sun ka kamu da wannan, daga cikin musulmai akwai waɗanda yake Allah ya musu arzikin shahada. Allah ya musu arzikin shahada. Mu da muke zaune nan duka, watakila wasu daga cikinmu sun san ma waɗanda sun rashi rayukan sakamakon wannan aloba. Wasu kuma daga ciki saboda arna ne sun mutu sakamakon wannan. Wasu ma barna suke yi a cikin al'umma, sai Allah ya yi amfani da wannan aloba ya kawar da su kawai. Babu shakka wannan cuta ne wanda kowa ya san irin tasirin da ta yi da irin barna da barazana da ta yi a duniyar al'umma baki ɗaya. Sai dai mutane akan wannan jarabta sun kasu kashi. Akwai wanda ya tabbatar cewa wannan cuta gaskiya ne akwai shi. Akwai wasu kuma sun yi inkarin wannan cuta, suka ce kwata-kwata babu wani ciwo da ke da suna wai COVID-19. Ba wani misalin da ba a buga musu ba, sun yi inkarin wannan. To amma hakikaɗin al'amari, wannan curuta gaskiya ne, babu shakka a ciki kuma babu kunkuntu a ciki. Balma waɗanda suke inkarin wannan cewa babu cuta, ina ji musu tsoro kamar suna inkarin kaddara na Allah ne, sharrinsa ko alkhairinsa. Abu ne da yake ba wai aboye ba ne, ya zo ya girgiza duniya. Sawa'un wasu ne makiya al'umma sun ka kirkiro wannan curuta, ko dai a'a, wannan curuta daga Allah ne kai tsaye. Mu dai mun tabbatar cewa wannan curuta akwai shi kuma ya yi barazana, ya kashe wanda zai kashe kuma ya bar wanda da sauran numfashi a tare da su. To amma abin da ke ciki ne, ya ku bayan Allah, wannan curuta da ya zo, ya zo ya canza mu da tsarin rayuwarmu gaba ɗaya. Mutum yana tsoron dan uwansa, mata tana shakkan mijinta, miji na shakkan matarsa, saboda kowane ɗaya daga cikinsu bai san da waye kai hurta da su a waje ba, za ka shigo da wannan annoba. Ɗan uwa yana guje ma ɗan uwansa, baya son masu zama. Har tasirin ya kai matsayin ya yi tasiri har cikin addininmu. Addininmu ya nuna mana cewa in musulmi ya gamu da ɗan uwansa musulmi har suka yi musafaha, sun ka rungumi juna, ba za su rabu a wurin ba sai Allah ya gafarta musu zunubansu. Wannan aloba ya zo ya hana mu wannan. Ɗan uwanka ma zai miko hannu, wallahi sai ka ga mai shi ya kiya. Wannan yana daga cikin abin da ya shafi addinin. Sa'annan ya zo masallaci ma kwata-kwata an hana mu sallan juma'a da sallan jama'a. Ya zo ya haɗa mu, ya sa ba mu haɗarta wurin wata ɗaya ko masallaci a kulle, ba wanda ke shiga, ba salati ciki, ba sallah, ba zikiri, ba hailala, ba komar tsawon kamar wata ɗaya. Wasu ƙasashen ma sama da wata ɗaya an ka hana su buɗe masallaci, duka saboda dalilin wannan karatuttuka da ake bayarwa na hutuba da wa'azuzzuka da lectures da ake bayarwa cikin masallatayya. Dalilin wannan aloba Ya hana gaba ɗaya, har wani lokaci kasuwa ma an zo an kulle, ba sai ba sayarwa. Ya sa kwababban da ke hannun mutum wanda yana tare da kai a hannu ko a gida, da shi kai da iyali kuke rayuwa, kuke fafatuka, har ya sa ma mai kunyan mutum wanda yana kunyar a ce ya je ya roki wani bani, wannan yanayi ya bar ya tuɓe wannan kunya, ya je gabar ɗan uwansa, ya je ya roke shi abu, saboda an kulle kasuwa. Inda akwai kasuwa ne ya shiga, watakila Allah Subhanahu wa Ta'ala ya koro. Ba kasuwa, ba sai ba sayarwa, babu dalilin da zai samu, kuma ga shi ga iyalai, ya ci ya ciyar da su. Yanzu ya kamata a yi? Dole ne 'yan uwaye, abokanan arziki, ka je ka kai musu kuka: gaskiya gida ba gari, ba shinkaha, ba gero, ba kaza, ba kaza, don Allah a taimaka min da ni da iyali. Wannan aloba ya sa mutane sun zubar da mutuncinsu saboda wannan abin. A takaice, wannan aloba ya kawo mana bala'i wanda yake mu musulmai muna ganin shi cewa alkhairi ne, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda Allah ba zai jarabci bayinsa da wani abu da yake zahiri kuna ganin cewa sharri ba ne. In mutum ka ɗau harkuri, ka ɗauki ka ba Allah, sai Ubangiji ya juyar da abin ya zamanto alkhairi gare ka. To yanzu gashi nan mun dawo masallaci. Bayan dawowa kuma akwai wasu bakwannai da mun ka yi, akwai tazara tsakanin wani da wani, ko har aka ce masallaci an ba da dama a bude, amma kar a wuce mutane nawa? 100. Komin girman masallaci, kar a wuce mutane 100. Kaga wannan abu ne mai wuya. To amma tun da musulmi yana da shauki, zuciyar musulmi yana rataye da masallaci, ya amince da wannan, ko da dai ba kowa zai shiga ba, amma musulmi ya amince a zo dai a fara, a dinga kai wa Allah kara, ana addu'a, ana kankan da kai, ana sadaku, ana zikiri, a kai wa Allah kara ko Allah zai kawo mana saukin wannan aloba. Kuma babu shakka bude masallacin ya kawo alkhairi ga al'umma da yawa, domin binciken da na yi, duk lokacin da kasashen da suka ba da dama cewa a bude masallaci, daga wannan lokaci Allah ya kawo mana saukin wannan aloba. Daga wannan lokaci wallahi Allah ya yaye muna kashi 70 cikin wannan aloba. Babban abin da Allah ya yaye mana shine Ubangiji ya fidda tsoron da da yake cikin zuciyarmu, wanda ba za ka yadda ka yi musafaha da dan uwanka ba. Allah ya yaye shi. Ga shi nan yau kai da dan uwanka kuna zamni kamar yadda kun ka saba, kuma babu wani labari da ya zo mana cewa bude masallatayya ya sa wannan aluba ya increase ko ya kara adadi. Ba wani labari. Ban sani ba ko nan akwai mai wannan labari. Ba shi. To nan za mu fahimci cewa mu karan kanmu, duk lokacin da jarabtar Allah ya zo, yana bukatar mu bi abin a hankali, mu bi abin a musamman mu musulmai. Ba tsoro za ka yi ba, saboda dama kai manzanka ya nuna maka cewa rayuwarka rayuwa ce na jarabta, rayuwa ne na jarabta. Kuma duk jarabtan da Allah zai yi maka a duniya bai kai jarabtan da Allah zai fidda imani a cikin zuciyarka ba. To Allah ya sa wannan musiba ta zo da ragowar imani a cikin zukatarmu. Ashe kowace musiba, in dai ba musibar fidda imani ba ne, yana da sauki, yana da sauki. Duk lokacin da kasa take ɗaukar matakaiya wurin magance wannan matsaloli, yana da kyau mu bata namu gudunmuwa wanda ya fi dacewa da addininmu. Sa'an nan na biyu, mu kuma abin da musulunci ya tattali mana na ba juna kariya akan wannan musiba ko makamancinta, dole mu kokari mu ba kanmu wannan kariya. Saboda musulmai a wannan lokaci mun kiɗime, mun rikice, mun rasa abin da muke ciki.
Sai mun kamanta da tsari da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana na addinin Musulunci. Gashi nan yanzu muna nan, amma unfortunately, abin ban tausayi, akwai wasu daga cikin musulmai a yau sun yi amfani da wannan dama. Sun yi amfani da wannan dama, sun fakewa coronavirus. Wallahi tallahi ba sa zuwa masallaci. Mata in ba su zo Juma'a ko sallan jama'a ba, wannan babu laifi a kansu, domin Musulunci ya nuna mana cewa mata sallansu a gida ya fi su zo masallaci. Amma in sun ɗau niyyan zuwa masallaci, uba a matsayinka na uba ko miji a matsayinka na mijin matarka, ba ka da daman hana ta ta zo masallaci, sai dai in ba sutura ba ne irin ta Musulunci. Yanzu Allah ya ce, "La tamna'u ima Allahi masajidallahi." Kar ku hana bayi mata na Allah zuwa gidan Allah. A matsayinka na uba ko a matsayinka na miji, matuƙar matarka tana cikin sutura wanda ya dace da shari'a, tana sha'awar ta zo masallaci, ka ba ta damar zuwa masallaci, kar ka hana ta. Har wani lokaci Abdullah, Bilal Ibn Umar, Bilal ibn Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, da aka karanta wannan hadisi gabar shi, da kuma ya ga irin halin mata a wannan lokaci, sai kishin Musulunci ya ɗauke shi, ya ce, "Wallahi lanamna'ahunna, na rantse da Allah, in dai irin yanayin mata ne a yau, wallahi sai mun hana su zuwa masallaci." To ka duba zamaninsu, Bilal ɗan Ibn Umar, jika na Umar Ibn al-Khattab, ya kalli yanayin, ya ce, "In dai irin wannan yanayi ne mata za su inga zuwa masallaci, to wallahi sai mun hana su." Babu shakka kakansa ko ubansa Abdullah ya nuna ɓacin rai sosai, har aka ce ya masa mari. Wata riwaya ma ta ce ya ki magana da shi saboda wannan magana da ya faɗa. Manzon Allah ya ce, "La tamna'u ima Allahi," sai kai kuma ka zo ka ce, "Wallahi kun hana su." Alhalin kuma Allah na cewa, "La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi." To ashe inda wannan lokaci ne, da me mutum ya gani? Eh? Inda wannan lokaci ne, maza aka ce mu sa guntun wando ko? In jallabiya ne ka sa nisfu sak ko? In ma kana son ya wuce kasan sharabanka, to kar ka bar ya wuce idon kafa. Wannan shiga ne na namiji. Amma yanzu akasi ne. In kuma kuna son ku san haka nan, duk lokacin da ka je refreshment na aure, in an zo da mata da miji a wurin, ka duba matan nan ta sa akida ne, namijin nan nashi na jan kasa. Yanzu mun gayyara sunnar Allah ko mu gayyara ba? Eh? Wai kuma matan aure ne, wai mace ce. Wannan babu shakka saba ma Allah ne kuma da saba manzon Allah. In dai wannan lokaci ne, abin da za mu faɗa, tun da zancen manzon Allah ne, bai yiwuwa mu tashi. Duk wanda ta yi shiga wanda ya dace da Musulunci, a matsayinka namiji ko uba, kakka hana ta zuwa masallaci. Amma in ta yi shiga da yake bai dace ba, kana da dama bisa shigan ka hana ta zuwa masallaci. Wannan shine ka'ida. Sai ya zamanto mafiya yawa ba sa zuwa masallaci, sun fake ma wannan curuta wai coronavirus. Ko da dai shi gwamnati ya nuna mana mai shekara 60 zuwa 70 ba advisable ba ne a ce sun zo mai masallaci. To wannan alfarma da shi gwamnati ya abin nan, ya ba da wannan alfarma ne saboda dace da bincike da kuma tsari da su sun ka tsara irin tasu. Mun gane irin tasu, kuma bin wannan doka Musulunci bai hana ba, akwai dama ka abin nan. Amma kaga matashi baya zuwa masallaci kwata-kwata, sallan jama'a baya zuwa, sallan Juma'a ma baya zuwa, amma kuma yana zuwa aure, kuma yana shiga kasuwa, kuma yana zuwa buki, yana zuwa addu'a, yana zuwa kaza. Don Allah, wannan yana zambatar kanshi ne, kowa yake zambata? In dai matuƙar ka iya ka je aure, ka je suna, ka je addu'a, ka je kasuwa, me zai hana ba za ka zo masallaci ba? Alhalin makahu, makahu, hadisi ne yana cikin Muslim, wanda hadisin Abu Huraira, Makaho ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce, ya kai manzon Allah, ina da lalura, ina da uzuri. Manzon Allah ce, me uzurinka? Ya ce, ina son ka bani dama ne in ta sallah a gidana. Dalili, saboda ni makaho ne. Dalili, saboda banda mai jagora na. Wata riwaya, riwayan Imamu Ahmad wanda Abu Dawud ya rawaito, ya nuna cewa a cikin uzurayya da Abdullahi ibn Ummi Maktum yake nuna wa manzon Allah, ya ce ina da jagora amma baya taimakona, baya taimakona. Sa'annan kuma gidana da masallaci akwai tazara, sa'annan kuma akwai itacen dabimbinai, itacen dabino, wanda in ban sa hankali ba ina tafiya zan zo masallaci, zan ɗauki goshi na ime in gama da abin nan. She manzon Allah ya ce masa, to tafi, an baka uzuri. Can sai manzon Allah kuma ya ce, ka dawo, kana jin kiran sallah? Kana jin kiran sallah? Sai ya ce eh. Wata riwaya wanda Imamu Ahmad ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mishi, kana jin tada ikama? Ya ce eh. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka hamsa. Wata riwaya manzon Allah ya ce, ba ni da wani uzurin da zan baka, ba ni da wani uzuri da zan baka. Ka duba makahu yana da uzurayya ɗaya ɗaya guda shida, kowane uzuri guda musulunci ya ba shi dama ya yi sallah gida kar ya zo mai. Don Allah makauci ba uzuri ba ne? Musamman mai shin cikin uzurajen shi ya ce ba ya da jagora, ko kuwa yana da jagora amma jagoran bai kulawa da shi. Wani sa'in in yana gida ya je da shi masallaci, wani sa'in in ba shi gida bai da jagora. Ma'ana a taƙaice rashin jagoran ma, rashin shi da samun shi duka menene? Ɗaya ne wurin shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka zo masallaci yanda za ka yi. Ko da dai malumma sun ce wannan riwaya da ke cikin Muslim in za mu yi aiki da shi to yana cin karo da riwayan da ke cikin Bukhari da Muslim, hadithi na Utban ibn Malik al-Ansari, wanda ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzon Allah, ni ne limamin mutane na Bani Salim, ni ne limaminsu, amma yanzu ina tafiya ina gani amma idona akwai yana-yana, akwai duhu-duhu. Da ina so ne ka zo cikin gidana akwai fili, da ka buɗe mini wani zawiya, kai da kanka manzon Allah ka nuna inda kake son in yi masallaci, ni ma in ta sallah a wurin. Sai manzon Allah ya ce masa, babu laifi, zan zo maka. Sai manzon Allah ya kira Abubakar da wasu tawaga na sahabbai da rana bayan sallan dab da sallan azafar sun kaje. Manzon Allah ya yi sallama, ya buɗe, ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo? Manzon Allah ya ce eh. Ya ce to manzon Allah, ga gidan ne, ga filin, ga shi ne yana kwance, ina son ka nuna mini inda ya fi dacewa ne. Shi manzon Allah ya ce, kai ina kake son ka dinga sallah? Sai ya ce manzon Allah, da can wannan zawiya ni ina sha'awar a wurin. Shi manzon Allah ya ce to an hamsa. Manzon Allah ya je ya sallah, su ma suka yi sallah gabar bayan manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce to kariki nan ya zamanto masallaci. Shine wasu malumma suka ce, ah, in dai za mu yi aiki da hadisin Abdullahi ibn Ummi Maktum, to wannan hadisi fa shi ya ce fa yana gani amma ba wai haka yake gani ba, kuma manzon Allah ya amince masa, ya karɓi uzurinsa ya yi sallah a ina? A abin nan. To amma malumma sun yi ƙoƙarin haɗa wannan hadisi ta inda yake babu cinkoso ko kuwa babu cin karo tsakanin wannan riwaya, saboda dukkan su riwayoyi ne sahihai. Riwaya na Abi Huraira yana cikin Muslim, wannan riwaya kuma na Utban ibn Malik al-Ansari yana cikin Bukhari da Muslim. Bai yiwuwa ka ce wannan riwayoyi a daina ɗaya a yi aiki ɗaya. To sai suka yi ƙoƙarin haɗa tsakanin waɗanga riwayoyi, suka ce in za ka ji zancen Utban da ya ce ina son a cikin gidana ka zo ka fidda mini wani zawiya ya zamanto masallaci, ina sallah a wurin, ko ba haka ya faɗi ba? Eh, ina sallah a wurin. Ashe inda ya fitar nan ya zamanto musalla wanda manzon Allah ya ba shi damar haka. Wasu malumma suka ce Wannan abin da ya sa manzon Allah ya ba shi damar haka, saboda yana da wasu makwabta, kuma inda masallacin Bani Salim take akwai tazara da gidansa. To su wannan masallaci da za a buɗe a cikin zawiya na gidansa zai ishi waɗanda suke waɗannan karkara baki ɗaya. Wannan shine abin da ya sa manzon Allah ya bashi wannan dama. Wasu malumma kamar Ibn Rajab Alhambali, lokacin da yake sharhin wannan hadithi, sai ya ce abin da ya sa manzon Allah ya ce ma Abdullahi ibn Ummi Maktum cewa ya zo masallaci, saboda ya hango cikin maganar Abdullahi ibn Ummi Maktum cewa yana sha'awar ya zo masallaci don ya samu lada mai yawa. Shi yasa manzon Allah kuma ya hamsa masa abin da yake nufi. A taƙaice, tsakanin wannan da hadisi babu cinkoso, amma saƙon da nake so na bayar, mu duba waɗanga mutane masu halulluka mabambanta, masu uzurayya wanda ya kamata a karɓa, amma manzon Allah ya ce su yi me? Su zo masallaci, su zo masallaci. Akwai wasu sahabbai, Bani Salama, yau unguwansu nan duk wanda ya je haji, in ya je Madina, Hayyu Bani Salama, inda akwai Masjidul Kiblataini, masallaci mai alkibla guda biyu, to wannan unguwa shine Hayyu Bani Salama. Wa'annan mutane daga wurin suke fitowa, suke tattakawa har masallacin Annabi Muhammad. A zafar sun zo, la'asar sun zo, magruba sun zo, isha, har asuba haka ne. She sun ka taru 'yan unguwan suka ce, bari mu zo mu nemi alfarma wurin manzon Allah ya ba mu dama mu ma mu masallacinmu, saboda tazara tsakanin gidajenmu da kuma ina masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da sun ka zo, manzon Allah ya ce musu, diyarukum atharukum tuktabu alaikum. Ya ce nisan gidajen kunnan, ya ce alamu ne da gurabu wanda in kuna tattakawa ana rubuta muku ladan shi kamin ku zo ku yi sallah kuma ku ɗauki ladan sallah. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai ce musu a na kafa muku ba, saboda shi Annabi Muhammad malami ne na al'umma kuma ya san matsalolin kowa. Kar ka ga manzon Allah ya ba wa'anga dama ya hana wa'anga ka ce a akwai tanakuri. Akwai hikima da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi haka. Shi yasa jama'a, lokaci ya kai yanzu babu wani uzuri ga wanda zai ce wai shi baya zuwa masallaci saboda COVID-19, saboda Lahadi kana zuwa aure ko baka zuwa, kana musafaha da ango da wasu ko baka yi, da abokin arziki ko baka yi, baka zuwa addu'a, baka zuwa taron suna, baka zuwa masallaci, baka shiga trotro, baka shiga a daidaita, baka kaza, baka kaza, baka kaza. In dai kana yin wa'anga duka cikin daily activities ka, to ba ka da uzuri da zai hana ka cewa baka zuwa masallaci. Wannan wani ƙofa ne da shaidan ya buɗe maraunannu a wurin imani, ya zaunar da su a gida, sun ka riƙa wannan curuta da aloba a matsayin makami da uzuri, har suna hana wa kansu babban garabasan lada. Yasa jama'a, daga yau wanda ya san baya zuwa masallaci, yau baka da uzuri, ka ta zuwa masallaci. Baka da uzuri, ka ta zuwa masallaci. Asuba a ta zuwa, domin na lura masallatai yanzu ba cika sam. Ya je fa aiki, ya buɗe shago, customers fa suna shigowa, suna hurta, suna magana without face mask, yana hannu, yana shake, yana kaza, yana komar, amma sallah dai wai an bashi uzuri. Wa baka wannan uzuri? Shi yasa jama'a, wannan shine sako da zan kawo shi a yau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa son sallah a cikin zukatanmu, kuma Allah ka sa mu yi ta bisa karantarwa na annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa'anda kuma kasala da kiwiya ya shige su, Allah ka janye wannan kasala da kiwiyan. Allah ka sa musu son sallah. Allah ka sa musu ƙaunar Allah da ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ga akwai sanarwa, shine in Allah ya kai mu sabon sati akwai jan jini. Duk wanda ya san zai iya ya taimaka ya ba da nashi gudunmuwa, domin yanzu hospitals gaba ɗaya ba jini, kwata-kwata ba jini. Hatta yau sati 2 da ya wuce akwai waɗanda sun ka zo critical abin nan condition, ana neman jini, ana neman jini critically, ba nan kuma ba shi na call G, ba jini, ba shi kwata-kwata. Sai da na kira wasu mutane wanda na san su, na ce ku zo mu je mu ja jini mu ba wayan bayan Allah. Da haka aka yi. Shi yasa Shi babban jin ya ce to in dai haka ne, da abin da yake so shi babban ma sai da ma ya taimaka ma da wani jini, ina ya samo, ina ya samo, tun da muna bashi, mu ma in namu ya zo ya kamata ya mi ya taimaka, sai ya taimaka. Shi yasa muna roƙon jama'a, in Allah ya kai mu, a yi ƙoƙari a ɗau niyya a taimaka. Taimakawa da irin wannan abin kamar mutum ya taimaka da ransa ne, mutum ya fidda ransa ne ya raba biyu ya ba da uwansa. Kai kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka lokacin da yake buƙatar taimako. Amma ƙarshen magana na shine, duk wani inda ake sallah ba masallaci ba, ba ya da sunan masallaci. Wanda ya san in gida ne wurin bezi kake sallah, ka daina. In kasuwa ne, ka daina. Da Bani Salama wanda suka je hajji ne sun san tsakanin masjidu Kiblatain dawa masallacin manzo Allah, amma duk abin da manzo Allah ya faɗi, ka fita gida zuwa kasuwa, ka shiga motoci guda uku ko ɗaya sannan ka kai, ko ba ka ba ne? Amma sallan ma da baka shiga mota, ka dasa sallah a bakin shagon kana yi, me uzurinka? Ko akwai uzuri? Eh, me yasa ba za mu mai da shagoginmu su zamanto su ne dakunanmu, su zamanto su ne shagunanmu ba? Kowa tela ya doki telan shi duka ya je kuryan dakinsa, ko? Sannan masu wa abin nan provision, kowa ya tattara ya doki provision ne ya je da shi ina. Masu aikin basko papers a kai kuryan daki. Masu sai da goro da masu sai da masara a kwashi buhu buhun, kowa ya je da shi kuryan ina? Dakinsa. Masu sai da motoci da basko, kowa ya kwashi motocin da basko ya je da shi kuryan daki. Me yasa ka ce baka zuwa da shi? Saboda ba abin nan ba wanda zai san kana ina, kana wurin, ko ba haka ba ne? Ba hatta shago na kasa da na sama kuɗinsu ɗaya ne. Ina tambaya, kuɗinsu ɗaya ne? Wanda ke waje da wanda ke cikin kasuwa kuɗinsu ɗaya ne? Kuɗinsu ba ɗaya ba ne. To sallah an nuna maka inda za ka yi ko ba a nuna maka inda za ka yi ba? An nuna maka. In dai sana'arka ta duniya kana iya ka shiga mota don neman abinci, me yasa in masallacin ma da za ka tafi ya ɗauki she ka ɗauki mota ne, me zai hana ba za ka ɗauki mota don sallah ba? In ana neman duniya fa, a dinga tunawa da lahira. Wannan sallah ita ce ragowar alama da ya sauran ma dukkan musulmai. Yau ake gane kai musulmi ne ko kai in ba ka nan ba. Dukkan ibadu gaba ɗaya mun kwantar da shi, sai sauran me? Sallah. Sallan ma yanzu haka muna famar yadda za mu kwantar da ita mu yanka ta. An kaurace mu masallatayya. Masalan in an ce wannan masallaci a sallan magruba da isha ko sallan asuba, unguwan gade ya kamata a ce maza dattawa da tsofaffi da matasa, ya kamata a ce masallacin ga ya cika. Amma na rantsi da Allah, watan Ramadana yake cika. Dalili ma saboda cin asahur ne, mutum yana son sai in yayi sallah sannan ya je ya barci, ko? Amma bayan watan Ramadan an kaurace mu masallaci. Na rantsi da Allah, in kana sha'anin duniya, ka tuna da lahira, ka tuna da lahira. Akwai mutuwa, akwai rayuwa. Ka mutu, ka rayu. Yanzu rayuwa ne kenan kake ganin cewa akwai abin nan. Wallahi ba wanda ya san lokacin da zai mutu. To Allah ka taimaka muna. Inna Allah amarakum bi amrin ba da fihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi wa thallasa bikum wa qala azza min qa'il: inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Masu buƙata gaba ɗaya, zahiran wa batinan, Allah ka biya muna. Wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka biya muna. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.